Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Mafarkin Khadija, wallafan Maimuna Idris Sani Beli. Idan dai ba ku manta ba, mun bar Khadija inda take cewa abin tausayi, wata safiyar Juma'a an zo an ɗauki Kamal daga gidansa Anti Sadiya. Tsawon sama da awa 1 ina zaune a falo ina kallon hotunan da su Anti Sadiya suka ɗauka ranar Maulidi, har da Malam Musa da iyalansa da kuma kareransu Kamal. Daga can nesa na ji ƙwanƙwasa gida da muryar Malam Musa yana sallama hankali a tashi. Na tashi a firgice nima na je na buɗe ƙofar, ya shigo yana tambaya ta. Ina Kamal ɗin? Garin ya haka ta faru? Sai kai na kulle da wannan gigitaccen tuhuma. A gigice na ce, me ya faru da shi? Cikin nuna ruɗewa an samun yanzu nan Sadiya ce min wayar wai ya sha wani abu. Sannan za ku nufi asibiti. Na zaci har da ke nan muka dakata a wannan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Na ji wani mugun tashi hankali mai kama da an kafa min kusa a tsakiyar kaina ya riƙe ni. Bakina na sassarfa na ce, ban sani ba wallahi, da yake dama ban da waya, yana can gidan kutun ɗazu. Bai ma jira na gama magana ba ya fice a firgice yana cewa, to ina jin sun nufi asibiti, babu kowa a gidan. Na ba zama ɗaki na ɗauko hijabi, ina fitowa falo sai na ci karo da malam, wanda ban ji dirin motarsa ba, tsaye da hotunan su Kamal yana kallo hankalinsa a tashe. Sai rikita ta ta zama biyu, ɗana a hanyar kabari, ga kuma malam ya ga fitan Malam Musa daga gidansa bayan ya kafa min sharaɗin kar na kuma mu'amala da su. Shin ko zai saurare ni ya ji ba'asi? Na yi masa sanda zuwa cikin rikita da rawan murya, bai ansa ba illa wani mugun kallo da ya watso min, wanda ya ƙara tara min gajiya. Na fara laliban kalmomin da zan yi amfani da su, su ma suna suɓucewa. Saboda haka jikina da bakina suka ci gaba da nuna shiga wani hali. Sai kwatsam ya kwantsuman wasu iyayen ashar, dan kaza kazanki, karki ɓata kanki lokaci, yar iska, jahilar ƙauye, mahaukaciya. Tunda nake bai taɓa min irin wannan zagin cin kashin ba. Saboda haka na ji ƙafafuna sun yi sanyi sun kasa ɗauka ta, dole na sulale ƙasa ina fitar da numfashi, shi kuma ya dinga fareta a gabana yana sauke min kwandon alatsi ne. Na yi shiru ina jiran ya sauka sannan gabatar masa da dalilin zuwan Malam Musa, amma kafin ya saukan sai ya dankara min saki tare da neman haɗa nawa ina in ban masa gida in kuma fita daga rayuwarsa. Kamal kuma tun kafin a haifa na ce in an sake ni abin mun ina so. Ƙarshen aure na kenan. Na ƙara kwanaki 2 kacal a gidan cikin matsanancin tashin hankali da tunanin makomar rayuwarmu ne da Kamal. Malam Musa ya sanar da dangi na halin da ake ciki, suka kuma yadda cewa babu su babu ni. Dole ta sa ya dubi Allah ya gayyace ni gidansa a cewarsa kafin a shawo kan dangina. Duk da ya tukuro ya ɗan sako har ya zo ya ganni, mun nemi gafarar juna. Wannan dalilin ne ya bani ƙarfin gwiwa cewa zai iya min shaida a kotu, don haka na bayar da sunansa. Kata da ya ɗiga ayar tsayawa a cikin rubutun da yake tunda Khadija ta fara bayar da labarinta. Kowa ya ɗib kamar mutuwa ta ratsa su. Maimuna da fallon takarda ɗaya a gabanta da biro tana juya su, ta ɗago suka haɗa ido da Katada ta sauke ajiyar zuciya, sai duk suka fashe da dariya. Khadija dai na kallon sa a sororo, ƙishirwa na ta makarta sakamakon bushewar da yawun ta yi saboda dogon zancen da ta sha. Har yau babu wanda ya magana sai Katada da ya miƙe jin randar ruwa ya matso kofi biyu ya sha, kuma ya azancin matso Khadija ya kai mata har gabanta ta karɓa ta godiya. Madam fa, ya tambayi Maimuna, ta ɗan harare shi. Tunda ka zama ɗan aike ba ni lemo. Bai tanka ba ya wuce ƙaramin firinjin da ke saƙo ya ɗauko ya miƙa mata, sannan ya koma ya ɗauko sistem ɗinsa ya janyo kujerar kusa da ita ya sanya musu ita a gaba suna kallo lokaci guda. Maimuna ta rubutun da ido, musamman sakin layin ƙarshe, cikin fuskar nazari ta ce, da saura Katada, dawo da kasa ɗinka. Bata jira cewa Katada ba ta dubi Khadija. To ya aka yi magana ta juye cewa Kamal ba ɗansa ba ne, har da wanke ƙafa ta kai magana kotu? Khadija ta gyaran murya, murya kuma ta kiwa buɗewa, saboda haka ta kora mata ruwa sannan ta amsa. Na so ci gaba da ɓoye mahaifin Sunusi aurenmu domin ci gaba da ba san da nake masa haƙƙinsa. Amma sai Malam Musa ya matsa kan lalle ba ni kaɗai ce da haƙƙin ba, balle in yafe. Kamal ma yana da nasa, dole a kwato masa ba dan raina ya so ba, sai dan na san a yanzu ba ni da wanda ya fi shi. Don haka na haƙura har ya masa waya ya zo ya ɗauki nauyin Kamal ko kuma za a ɗauke shi a kai mahaifinsa. Abin mamaki sai Sunusi ya ce, au, ta nan ka fito? Ga mari ga tsinka jaka? To ka saurare ni, wallahi sai na yi ƙarar ku. Shashashen mutum, ka ci amanan mutane za ka kwaso musu rainin hankali kuma. Malam Musa ya kawo mana labarin yadda suka yi muna dariya da ɗaukar abin wasa.
Amma kwana biya tsakani na samu sammaci. Ashe shi manufarsa kenan. Sai da na je kotun sannan na ji Malam Musa yake zargi. Ikon Allah, abin da Maimuna ta faɗa kenan. Sannan ta ƙara mayar da hankali kan laptop ɗin, ta yi sama can farkon labarin inda aka yi masa laƙabi. To wannan laƙabin na mafarkin Khadija shi ya ja hankalinta da kyau. Ta juya cikin buɗe bakin neman ba'asi, ta dubi Katada wanda ya ɗauke mata lemo yana sha, domin ya fahimci abin da ya ruɗa ta, don haka ya ƙaramar dariya sai ya basar. Ita ma ta kaɗa kai ta share shi. Yanzu menene abin yi? Ta tambaye shi. Ya dire kwalbar yana jan takardarta. Me ya kafa miki kusa? Duba ka gani, ta amsa masa. Ya duba takardar mai tsirarin rubutu layi huɗu kacal kamar haka: ina takardun gida? Sunusi daga Jamuna, Malam Musa daga Jamunawa. Me yasa? Sanko anya. Bayan so sai mutumin da ta zana ta bashi sunan Sunusi, ta ja kibiya a bakinsa ta manna alamar tambaya. Sannan ta katon heart a kirjinsa, shi ma ta ja kibiya ta manna masa alamar tambaya. Kata da ya fahimce ta, ya kuma tabbatar farkawa Hadija daga wannan banzan mafarkin nata yana tattare ga abubuwan da Maimuna ta tattare a nata rahoton. Suka sake kallon juna, kowa yana shirin magana, amma Maimuna ta riga shi. Ina za ka riƙa, bincike ko shiga kotu? Nan da na ya girgiza kai idansa akan Khadija. Ba zan zaɓi ko ɗaya ba sai Khadija ta yarda za ta katse mafarkin ido biyunta. Mun ji mun yarda mafarkin da ta yi farkon santa da Sunusi ya faru a gaske, ya kuma zo ƙarshe. Amma na ido biyunta har yanzu bata farka daga baccinsa ba. Ba ita ba, har ni ka sa na duhu, Katada, Maimuna ta faɗa tana zira masa idanu. Ya miƙe tsaye suna kallon sa su duka, idansa da hankalinsa na ga Khadija. Ya fara magana a nutse. Khadija, ki daure ki farka daga mafarkin nan dan Allah. Baya miki daɗi, baya wa wasun ki daɗi, amma ke kaɗai. Khadija ta kaɗe shi cikin rawar murya. Dan Allah kar kai mun zaurance, warware kawai, zan farka inda aka fito da ni haske. Shi ma ya tare ta da cewa kin yadda mafarkin kike yi? Da sauri ta kaɗa kai. Tuni na sani, na jima ina shirya mafarkan ido biyun yadda zan rayu da abin da nake so, kuma na ƙare rayuwata cikin ayyukan da za su cika min burinsa. Amma kash, abin da na so a mafarkin bai samu ba. Sai dai ayyukan da na yi wajen zahirantar da mafarkin sun zo da duhu saɓanin yadda na so. Kuma na kasa daina aikin da zai ci gaba da jin mafarkin da ina zaton akwai haske a gaba. Kata da ya dariya ya juya ga Maimuna. Yanzu kin fahimta? Maimuna ta kaɗa kai. Yi min da Hausa. Suka tuntsire da dariya su duka har da Khadija. Sannan Kata da ya ce, Khadija ta samu kanta cikin matsanancin son Sunusi, sai tunaninta da dukkan burikanta na rayuwa suka makale a Sunusi. Da haka duk wani motsi nata da niyya da ƙudurorinta da ayyukanta duk waɗanda za su dawamar da ita da Sunusi ne. Kuma duk wahala da rintsin da take shiga ta ƙi dawowa daga rakiyar tabbatar da wannan mafarkin nata ko kuma ta canja hanyar cika shi. Yanzu na gane, yanzu Maimuna tana dariya ta ƙara ɗorawa. In haka ne, ai har yanzu bata farka ba. Abin da nake faɗa kenan. Kata da ya faɗa da hanzari. Khadija murmushi kawai ta yi don ta nemi su kallon waɗanda ba san yadda halittar so ke shan sharafin ta ƙirji ba. Sanda take wa Sunusi ne mafarkin da suke ambatawa har yanzu bata farka ba. Bata yaudari kanta ba. Ta san ba za ta farka ɗin ba har abada, amma ta yi wa kanta alƙawarin raba ayyukanta da sansa. In haka ne ta farka daga mafarkin ta bincika ayyukansa. Illa hotonsa na ɓarɓashinsa wanda zuciya ba za ta iya saki ba. Kamar Kata da ya san abin da take rayawa ya ce mata, Jinan Khadija, ba san da kika yi wa Sunusi ne aibu ba. Aibun shine ɗaya baiwa duk tarin rahamomin Ubangiji ƙauna. Kika zaɓi Sunusi kaɗai, sannan kika gefe da hankali wajen dukkan ayyukanki, ciki har da aikin Ubangijinki wanda ya halicce ki domin bauta. Ta bakin Malam Musa, kun yi gefe da addini, kun yi gefe da karatun rayuwa. Shi yasa kika yi ta cin karo da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk wanda ya aikata abin da yake so, to zai haɗu da abin da baya so. Sai gyaɗa kai Khadija take kawai, har ga Allah ta gamsu, amma Katada sai fito fili ya ce mata, ba za mu iya sa hannu a aikin ki ba Khadija, sai kin rage son da kike wa Sunusi, kin daidaita shi gwargwadon yadda manzo ya umarni a yi, wato tsaka-tsaki. Kin kalli Sunusi a cikin mutane ba ma'azumi ba wanda baya laifi ko kuma wanda ake gudun aiwa laifi. Sai kin yarda Sunusi ya cutar da ke kuma yana kan cutarki, daidai ne a hana shi cutar da ke, kuma inda hali a bi miki haƙƙin cutar da ya miki a baya. Sai kin yarda lallai kin saba mahaifanki, kin kuma yadda kin taimaka Sunusi ya saba musu yayin da kika ce Sunusi tattalin kar ya saba nasa mahaifin.
Wannan shine bambancin ki da shi a ƙubar da kuke samun rayuwar ku ciki. Kin fi shi zaƙewa da saba iyaye kai tsaye, dan haka ma kika fi shan wahala. In kin yarda da abin da na kawo shine kin farka daga ruɗaɗɗen mafarkinki, kuma kina son canja wani wanda bai ta'allaka ga Sunusi kaɗai ba, ya ta'allaka ga rayuwarki, makomarki, zaɓuɓɓukanki, ‘'ya'yanki, iyayenki, danginki, sauran al'umma duk suna da haƙƙi a kanki, ba Sunusi kaɗai ba. Kuma sai kin faɗa tunani kin samu musu shi, ki nemi haƙƙi ko ta halin ƙaƙa a soyayyarki. Haka tsarin rayuwa take, ko addini ma haka ya tsara. Allah bai halarci wani mutum da ya zo duniya ya wa ɗan uwansa mutum bauta irin wanda kike Sunusi ba. Ko bautar da mace ke wa mijinta da a ƙarƙashin bautar Ubangiji take. Ke ko wadda kike wa Sunusi ko yake miki a ƙarƙashin son zuciyoyin ku kai. Sai abu na ƙarshe, ki dage da istighfari kuma ki tafi makaranta ki san Allah da rayuwa. Wannan ce matsaya a kanki. In kin amince zan sa hannu a lamarinki, in baki amince ba sai yanzu ga Maimuna ta tsame hannu daga sha'aninki. To kin ji. Tuntuni Khadija ta fara hawaye cikin girgiza kai har sai da Katada ya ɗiga aya sannan ta magana. Tun kafin ka zo min da sharaɗin nan na shawarci kaina. Zan raba mahallin son Sunusi da ayyukana. Wallahi tallahi ba zan ƙara yunƙurin wani aiki domin zaunar da Sunusi a rayuwata ko kuma tilastawa kaina wanke shi daga aibu ba. Na yi wannan alƙawarin har mutu a kansa. Kalas, Kata da ya faɗa cikin murza hannu sannan ya juya ga Maimuna. Abu na gaba. Maimuna ta jinjina kai ta janyo takardarta tana duba sannan ta mai da hankali ga Khadija. Bari mu sallame ta zuwa gobe. Khadija, za a samu takardun gidan da Sunusi ya baki kuma ya kawo shaidun nasa sun sa hannun? Khadija ta kaɗa kai cikin rashin fahimtar shirin su. Eh, suna gidan, ban ɗauko su ba. To me zan yi da su? Maimuna da Kata da suka dubi juna suka yi dariya sannan Maimuna ta juya ta dube ta. Kin manta ya baki kyautar gidan? Dan me kika fita daga gidanki? Kai tsaye Khadija ta amsa, na zaci ya ƙwace abinsa tunda ya ce in fitan ban masa gida. Haba dai, ai gida ya zo kenan. In dai da yadda za ki ɗauko mana takardun ko kin bashi makullin gidan, in ji Katada. Khadija ta girgiza kai. A'a, ba na tsammanin ma ya da gidan. Maimuna ta ce to yawwa, yanzu kina koma gida ki je ki ɗauko su ki ba Malam Musa a yau photocopy su ya adana miki na ainihin, ki aiko wannan yaron da kika zo da shi ya kama na hoton. Cikin karsashi Khadija ta kaɗa kai, Kata da ya ɗora. Da za ki iya ma da kin haɗa kayanki kin koma gidanki kin yi zamanki, idan yana buƙatar gidan ya nema a kotu. Allah, Khadija ta tambaya cikin rashin fahimta. Maimuna ta kaɗa kai da sauri. Ƙwarai da gaske, hakan zai fi saurin dawo miki da gidan. To shikenan. Khadija ta sake amsawa da kumari. Dama ba ƙaramin takura take a gidan Malam Musa ba, sannan cike take da fargabar ranar da za su kosa da ita. Daga nan Maimuna ta matsa ƙararrawa, sakatariyarta ta shigo ta mata umarnin ta turo Shafi'u ya ɗauki Khadija su tafi. Idan za ka takardun gobe, dan Allah a taho min da lambar da zan dinga tuntuɓa, Maimuna take wasu Khadija bayani. Suna dab da ficewa nan ma Khadija ta amsa sannan ta ƙara godiya. Suka sauka suka fita. Kataji ya ɗauke ido daga kallon kujerar da Khadija ta tashi zuwa kallon Maimuna yana dariyar zolaya. Kin ga yarinya yar ƙauye fatik ta san love, amma kenan ƙatuwar ki girman tsakiyar birni kin tsaya na yi. Maimuna ta tuntsire da dariya cikin kaɗa kai. Ka fara ƙaton gida ka gani idan ban so ka ba malam. Amma ran da ka kwaɓɗa min ashar ɗaya to ka kifar da soyayyarka. Kuma gidanka ya sha ruwa kenan. In kuma kana son wata soyayyar sai ka sake ba da gida ko mota. Ya katse ta cikin tsananta dariya. Wannan ke zaki kisa ba ke za a kashe ba. Duk suka ci gaba da dariya kafin su waiwai aikinsu ta hanyar takardar da ke hannun Maimuna. Mun gama da batun gida, sai maganar Jamuna, Malam Musa da Malam Sunusi, aikin ka ne ka tada. Na karɓa, ya amsa da karsashi. Maimuna ta ci gaba da magana. Sanko anya. Mutanen nan su ne asalin gurgunta rayuwar Khadija. Na yarda da batunta na cewa a can a gidansu ita saniyar tatsa ce. Kuma idan ta kuskure ba a iya yafe mata. Tabbas na gamsu ta bauta musu da tallanta, amma ko albarkacin bauta bata ci ba a lokacin kuranta da za a iya yafewa. Ko da ko bata taɓa yin abin arziki a baya ba. Maimakon haka sai ake nesanta kai da ita tamkar karyar da aka siyo daga baya aka fahimci tana da mugun hali. Kata da ya ce tabbas, amma ta yaya suka shigo shari'ar mu? Cikin nazari Maimuna ta amsa, ba kawai shari'ar mu suka shigo ba. Tunda ba aikin lauya kawai za mu yi wa Khadija ba, har da tallafi da aikin jin kai. Dole mu mayar da zumuncinta cikin dangi, sannan mu haɗa ƙauyen da ƙungiyoyin wayar da kai kan riƙon 'ya'yansu, musamman ta ɓangaren talla da ƙin jin uzurinsu idan sun yi kure.
Ya kamata mu samu masana addinin Musulunci da za su tsage musu gaskiya kan tarbiyya. Wannan yayi, mu je gaba, in ji Katada. Maimuna ta dariya biranta akan mutum mutumin Sunusi wanda ta zana shi. Wannan mutum mutumin ya zame mu gano hakikaninsa? Bakinsa da mafi yawan ayyukansa suna nuna tsantsar son yarinyar can, amma yana zuwa da wasu manyan ayyuka waɗanda suke karyata bakinsa. Lalle muna buƙatar sanin haƙiƙanin zuciyarsa kafin mu fara hasashen ta inda za mu yi nasara kansa. Duk suka yi shiru, kowa na cilla ƙwaƙwalwa fagen nazari. Ƙarshe Katada ne ya sauke. Mu ci gaba da ayyukan da suka bayyana gare mu, mu je kotu da hujjojin da muka tattara. Ina tabbatar miki da kansa zai ka kansa, dan ina da yaƙinin idansa ya rufe, ya sha'afa da cewa ya zarge wuyansa. Haka ne kan, Maimuna ta faɗa cikin sauke numfashi tana duba agogo. Cikin wata ɗaya kacal su Maimuna sun yi ayyuka masu yawa, tun daga Yamadawa, Sanko, Ɗanladi Nasidi, Gwammaja, ya Kasai zuwa Canga. Na aiki sun yi aiki kamar irin su Sanko, inda suka tura masana balaga harshe da zarfin ilimin addini suka wayar da kan dangin Khadija. Sannan suka nuna musu ƙaton kuran da suka yi wa rayuwarta, musamman ma na salwantar da rayuwarta da ne mata auren da rayuwarta ba ta da tabbas, wato auren sirri. Yanzu don Allah mutumin nan idan matsafi ne, sai ku aura masa ƴarku a asirce, yadda in ya tsaye ta babu wanda za ku iya kamowa ku toma. Kawai don ta yi laifin da iyaka hukuncinta bai wuce bulala ba, in ji wani daga cikin masu da'awar. Tabbas an samu fahimtar dangin Khadija sosai. Sun yi nadama, sannan suka yi alkawarin dawo da zumuncin Khadija. A Ɗanladi Nasidi sun gano iyalan Sunusi na bayyane, wato Saudatu da 'ya'ya uku tare da cikin na huɗu. Suna rayuwarsu cikin armashi da kwanciyar hankali, da kuwa a binciken sun gano akwai ƙarancin zaƙewar son iyalin kamar na wancan gidan wajen hidimta musu da sadaukan musu. Amma dai akwai ƙoƙarin tsayawa doka da oda, addini da al'ada. Kuma da yake matan likita ce, sai ta ma ta toshe duk wata kafa wanda na waje zai san asirin ciki. Daidai lokacin da suka yi wannan binciken sun tara Sunusi baya gari. Tserewa bai yana cike da tsoron kwai zai fashe, in ji Katada, lokacin da suka shafa babu Sunusi a Najeriya. Daga Gwammaja da ya Kasai zuwa Jamunawa suka tattaro abin da su kansu idan suka zauna suka kalla sai kansu ya kulle da mamaki. Sun kuma jinjina wa hukuncin Ubangiji da jiran tsammanin zaman kotu na gaba, cike da murnar zaton yin nasara. Domin an sake zaman shari'ar lokacin da suke tsaka da binciken. Sai dai lauyan Musa da na Sunusi ne kawai suka halarta. Sunusi wai baya gari, Khadija na kwance asibiti, Maimuna da Katada kuma sun yi ja da baya ga rago. Sannan suka fara shirin jiran sati ukun da aka ɗaga shari'a cikin tsananin aiki da murnar tarar da nasara. Ana sauran kwana guda zaman kotun da la'asar su kaliya, Khadija na zaune a tsakar gidanta kan tabarma saboda zafin da ya koro ta daga falo. Kamal ɗinta na ta ƙiri ne tura motarsa, ita tana faman cika shi da kallo da tausayi. Kwatsam ta ji tsayuwar mota ƙofar gidanta mai kama da ta Sunusi. Bata gama fargaba da shakku ba, ta ji samu kullun sa ƙofar gidan yana buɗewa. A guje zuciyarta ta fara aikin hana fargaba ko tsoro bayyana, tare da gayyato juriyar yadda za ta yi magana da shi daidai lissafinsa. Ya shigo a makance, domin tun kafin ya buɗe gidan ya ji kamar Kamal. Ya tura ƙofar ya rufe ba tare da abin mamaki ba, duk da kuwa ba mamakin ya kamata ba. Khadija ta miƙe tseren ta ɓace tana gyara wayar riga. Subhanallahi, Sunusi, me ya shigo da kai gidan mutane kai tsaye babu izini? Ya zarce da mamakinsa wanda ya zarce na da ya ce, eh, da ban zaci zan same ki ba. Ya aka gidana ya zama naki? A'a, tuna dai. Ta katse shi cikin yatsa na fuska. Ya kwaɓe baki sannan ya mayar da shi dariya. Da kin yi boko sai yanzu zaton ko kin samu kawar da ta kama ki koken kika shaƙa ya faɗa miki ƙarya. Ta tare shi cikin dauriya da dakewa. Ayya, to gaskiyar na faɗa kenan tunda ban yi bokon ba. Kai ka yi bokon, ƙila kai ka shaƙo koken ɗin ka zo kake faɗa min ƙarya. Don ka gama mayan, dan Allah ba ta ka san inda dare maka. Mamaki da haushi suka ci gaba da cika Sunusi, duk da so ne masa linzami. Ya kaɗa kai yana neman wucewa cikin falon yana cewa, ki kama kanki, karki abin da zan tuttura miki zagi alhalin na ci alwashin adan mutuncinki domin mu bar na gaisa idan an haɗu. Khadija ta tsalle ta sha gabansa ta babbake ƙofar falon tana masa kallon tsakiyar ido cikin ɓacin rai. Allah ba za ka shiga wasu Sunusi. In ma ba ma guje ne a kanka, ka sauke shi ka fita. Ba zan fasa gaishe ka ba in mun haɗu, dan ban makala mutuncin da ke tsakanina da kai a shariyarka ba. Kai, ya ambata da ƙarfi yana ja da baya cikin kallon ta sama da ƙasa cikin shakku, amma da ya tuna labarin da lauyansa ya bashi na cewa Wasu lauyoyin sun ɗauki gaba da tsaya mata, sai jin raguwar mamaki. Dama abin da ya kulle kansa kenan daga zuwansa jiya kawo yau. Yana matuƙar tsoron allura ta tono garma, gashi mahaifinsa na kwance ba lafiya. Bai shirya magana ba ya ji ta kubuto ta fito. Idan gida ne aikin fi ƙarfinsa, tunda so ne ya halaccin baki. Bai kamata ni in hana ba. Sore na tuna na baki gida fa. To sai ka fita, tunda yanzu babu dalilin da zai sa ka shigo cikinsa ko? Ta tare shi cikin tsiwa da nuna galatsi. Ya baya tamkar ya shirya tafiyar, amma sai jima tsaye, ita kuma bata koma ta zauna ba, tana ta harare ƙiyarsa. Can sai juyo yana ɗaga hannu. Na zo ne roƙe ki wata alfarma ta neman ke ma ki cika wani alƙawari da kika yi min na cewa ko da na sake ki ba za ki kai magana auren mu gida wajen mahaifana ba. Saboda haka nake roƙon ki duba darajar san da muka yi wa juna a baya, kar ki tona wannan magana a kotu. Mu yi wadda ta kai mu kawai mu fito. Khadija ta saki wata budurwar dariya, duk da kuka ya kamata a ganta tana yi. Da na san za ka iya rintse ido ka yi min ƙazafin zina tun farko ma ba zan yi alƙawarin ba Sunusi. Don haka kar mu ɓata juna lokaci. Don Allah ka jingine magana so a tsakaninmu. Wallahi so ya game maka rana a duniya ta. Yanzu muhallin ayyuka na daban, na son kana can saƙo na ba ƙaddara ajiyarsa. Kawai ka kalli Khadija sak a kotu, tsohon matarka ba tsohon masoyiyarka ba. Bacin rai da fushinsa ya yunƙuro ya shiga huci da nuna da yatsa. Shikenan, ki je a Khadija na je a Sunusi. Waɗannan tsigirin lauyoyin yaudarar ki kawai suka yi. Duba, yana nuna mata kamar. Ki faɗa manta inda za ka shuka dawa ka girbi shinkafa. Ta haɗiye nata takaicin da ya turnuƙo tana nuna masa ƙofa. Kalas, fita. Ya daga hannu kamar zai make ta, amma ya fasa, ya naushi bango ya ƙwallo da motar Kamal ya fice daga gidan yana harbe-harbe. Mahaukacin banza, Khadija ta samu kanta da faɗa. Zuciyar ta fetal da jin babu laifi dan ta kira shi da mahaukaci. Da safe Khadija na shirin fita kotu tana kuka shaɓe-shaɓe da hawaye. Dalilin ita kaɗai za ta wanke ƙafa ta tafi kotun. Sai ta samu yayanta a can, kasancewar an kwantsa masu Malam Musa rasuwa ta mahaifin Anti Sadiya, wanda shi ma ƙani ne ga mahaifinsa. Da sanyin asuba suka ɗunguma zuwa ƙauyen su Jamanawa don halartar jana'iza har inna Khadija wadda ta zo a yammacin jiya, domin ta kwana a nan washe gari ta raka Khadija kotu. Wannan rasuwar mai ciwo ta yi birki, dole aka bar Khadija ita kaɗai, hatta Kamal sun ɗauka sun tafi da shi. Har yanzu kaɗaici da rashin gata bai banni ba. Tana shiri tana kuka tana faɗa saboda ba ta son a ce kullum ita kaɗai za ta wanke kafa ta je kotu. Ita kanta ta so kin halartar kotun a yau ta je gidan rasuwar, amma Malam Musa ya ƙarfafa mata gwiwa na cewa ta je. Har ya waya da Maimuna wadda ita ma ta nuna sha'awar lalle kar ta ki zuwa. Zuwan ku yana da muhimmanci ƙwarai don mun zo muku da abin da ku duka za ku yi mamaki. Abin da Maimunan ta ce kenan, amma ita Khadija ta raina kalmar ta mamaki. Mamakin me? Har akwai wani abun mamakin da zai ci galabar zuciyarta wadda ta gama duhun cewa a kallon kamai. Astaghfirullah, ta ambata zahiri bayan ta tuno Katada inda ya ce mata ta daina yanke ƙauna da rahama Ubangiji. Ta share hawayenta bayan ta kammala shiryawa, ta goge fuska ta fito ta nemi a daidaita, ya ɗauke ta sai kotu. Sunusi ya fito wanka kenan yana tsaye gaban direza yana tazar su masa, fuskarsa a kwaɓe saboda zuciyar tasa ma kwaɓe take, sai huce yake shi kaɗai. Saudatu ta shigo ɗakin idanta a kansa yana jin kallon a jikinsa, amma ya ƙi juyowa ya dube ta. Yau kuma sai ina Kaduna ko Abuja? To ma sauraron ma nan za mu sa aya a cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari daga littafin nan Mafarkin Khadija, wallafar Maimuna Idris.